Qur'ani ya nuna mana alamar kana son shi shine yi masa da'a. Aqida ka ta zama irin tashi, ibadar ka irin tashi, komai naka irin nashi. Da abin da zaka kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi yake nuna kana son shi. Saboda me? To wannan shine abin da nassi ya ce. Da mun gane? Shi sa in dai zaka je ka nemo aya da fi'ili amri da ta ce ku so Annabi a Qur'ani, babu ita. Tun daga Bakara har Nasi. Me yasa babu ita? Saboda shi manzo Allah ba a mai irin san budurwa. Shi san gaskiya da gaskiya ake masa. Ka san budurwa ce yanzu ka ce mata, ya wata in ban ganke ba na iya bacci. Bayan kuma sai da ka tashi daga bacci kawai ka ɗauko waya kai ce wannan barin jirga ta da Allah. Muna gane ha? Ko kuma ka gaya mar cewa wai ita ce marurin zuciyarka. Ga maruru a gwiwa fa ka kasa tafiya, amma maruru a zuciya kuma kana rayuwa da kai so. Kaga wannan ƙarya ce. Wani ma yana faɗa wai idan bai ganta ba zai kurumce, kuma bai ganta ɗin ba, kuma bai kurumce ɗin ba. Kaga wannan ai duk kana faɗar abin da ƙarya ne. To ba manzo Allah irin wannan. Shi manzo Allah in dai kana son sa, to dole ne ka tabbatar da kana son sa ta hanyar bin abin da ya zo da shi. Shi sa Qur'ani ya cika da cewa ayi wa Allah da'a, ayi wa annabi da'a, ayi wa Allah da'a, ayi wa annabi da'a. Bari mu kalli aya kamar 12 haka da suka ce ayi wa Allah da'a, ayi wa annabi da'a. Kaga Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Yace wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdaru. Yace qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tatadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai ya ce wala tubtilu a'malakum. A cikin Tagabun ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaytum fa inna ma 'ala rasulina al-balagul mubin. Sannan ya zo ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Yace qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Yace man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Yace wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yace ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Yace wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Yace innama kana qaulal mu'minina a idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Yace ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul. To kaga duk wannan ayoyin abin da suke faɗawa abu Allah, abu manzala, saboda bin manzan Allah shine so. Misali yanzu ka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya kawo salati ka ce nasa bai kai ba, ka kawo wani, ka ƙarya kake, baka san shi. Ya kawo shari'a baka yi riko da ita ba, kai riko da wani abu, ƙarya kake yi. To wannan shine bambancin mu da yan bid'a. Su ta wannan surutun suna son annabi shine. To wannan iya daga cikin abin da yasa in za ka yi magana akan shi sa ɗazu na ga wani yana raddi, wai Malam Ja'far ya ce wai duk Qur'ani ba ayar da ta ce a so annabi. Eh, in dai da fi'ili amri ne na mutum ɗaya ko biyu ko jama'a ce ku so annabi, ka kaf Qur'ani ba wannan ayar, babu ita. In kuma da ita, duk wanda ya kawo ta zan ba shi 500,000. Babu. Amma aya ɗaya ta yi magana akan so ga annabi, amma ita ma an zo za a gwada wasu abubuwa ne guda takwas da san Allah da san manzan Allah da jihadi. Allah ce in kun fi son waɗancan abubuwan sama da Allah da manzan Allah da jihadi a hanyar Allah, to ku sha zaman ku. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Al-Qadi Iyad a cikin shi wace wannan aya tana lizimtawa mutane ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan bidan ta je Malam Ja'far raddi, wai sai yake faɗa cewa da aka ce ba aya da ta zo da fi'ili amri da ta ce ku so annabi a Qur'ani, akwai ta? Saboda me? Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi sansa gaskiya ne, yi mai da'a shine sansa. Amma sai mai sharri cewa Malam Ja'far yana nuna cewa baya so wai a so annabi. Kaji sharri.
Kan sharri. To haka yan bid'a suke, dole su sai sun yi ahli sunna sharri, saboda in suka tsaya kan gaskiya da gaskiya, in suka tsaya kan gaskiya da gaskiya, to ba za su kai labari ba. Da haka sai sun ringa muku sharri, suna kago maganganu, suna ɗora muku don mutane su tsane ku. To amma in banda dai kwakwalwar ta waɗansu daga cikinsu, kwakwalwar wasu daga cikinsu ta dusa ce ko ta kifi, mutanen da suka fara da wannan a 1978, gaba ɗaya 'yan Izala Kano ba su kai cikin masallacin nan ba a wannan lokacin. Kakaf ka haɗa su a Kano, za a ce ma Rijiyar Lemo akwai biyu, Unguwa Uku akwai ɗaya, Brigade akwai uku, haka za a lissafa ma. Amma mutanen suka zo suka zama jama'a. Duk Kano yanzu ba wanda ya kai ahli sunna masallatan Juma'a da kamsu salawat, babu, ba wanda ya kai su a wato mutane intellectuals da mutanen da suke da ilimi da hankali. Suna da mahaddata Qur'ani da yawa, suna da masana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, bal ma su ne a gaba. Dan dukansu ba za ka samu professor na hadisi a cikin su ba, amma muka muna nan da su birjik. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya shirya da mu. To shari'ar musulunci ta suranta yadda za ka yi kai azumi, in kai wannan azumin zai zama kamar kullum azumi kake yi. Na farko, siyamu Ramadan wa itba'uhu sittata min Shawwal. Kai azumin Ramadan, sannan ka bi shi da guda shida daga Shawwal. To wannan yana cewa gaba ɗaya rayuwarka azumi kake, domin kowane aiki za a ninka masa 10. Kayi Ramadan, in an ninka masa 10, wata nawa? Wata 10. Kayi sitta Shawwal shida, in an ninka mashi so 10, 60, kaga wata 2. Kaga kamar kayi shekara kana azumi ne, kamar duka zamanin ka azumi kake kana haka. Shari'a ta bayar da wannan kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Ayyub al-Ansari: man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahr. To ga kuma azumin kwana 3 a azumin watan Ramadan da kuma kwana 3 na kowane wata. Muna gane ha? To shari'a ta wannan, in kana so kai azumi gaba ɗaya, ga yadda zaka ringa yi. Alhadithu tasi'u wa tis'una ba'da al-mi'a, hadisi na 199. Ana Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna ahabba as-siyami ila Allah siyamu Dawud, wa ahab inna ahabba as-siyami ila Allah siyamu Dawud, wa ahabba as-salati ila Allah salatu Dawud, kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu, wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Muna gane ha? Su suka fitar da wannan hadisin. Takhrijin sa shine takhrijin hadisin da muka karanta a baya. To idan mun kalli wannan hadisi, dama mun sani manzala sallama ya fi kowa iya mu'amala da koyarwa ga sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma addinin musulunci addini ne na sauƙi da tausasawa. Allah shi ya halicce mu, ko ya halicce aljanu, kuma yana son ibadar ta zama ana yin ibada ne a cikin sauƙi. To a wannan hadisin Abdullahi ɗan yake cewa inna ahabba siyami ila Allah, mafi soyuwar azumi zuwa ga Allah, ma'ana nafi a cikin azummuka na nafila, to shine siyamu Dawud, shine azumin Annabi Dawud. Wa ahabba salati ila Allah salatu Dawud, sallar da Allah kuma ya fi so ita ce sallar wa Annabi Dawud, ita Allah ya fi so. Wannan sallar ita ce sallar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so. Da haka manzala sallama zai yi rabin dare yana bacci, ka kaddara awa 12, to sai rabin dare yana bacci. Ya yi baccin awa nawa kenan? 6. Mun gano nan? To sannan kuma manzala sai salama sai ya tashi sallah ta sulusi. Me sulusin awa 12? Hudu. Hudu ne.
Domin huɗu sau uku ita ce 12. To sai awa hudun nan yana sallah misali. Sannan sai baccin sudusi. Sudusi shine awa 2. Da mun gane? Sudusi shine awa 2. Kaga idan ka ɗauko dare yanzu misali, dare ana fara shi da ƙarfe 6. Sannan dare ana ajiye shi da ƙarfe nawa? Mu bar shi 5. Ko mu ce 6:30, 5:30. In ka ce 6:30, 5:30, awa 11. To yadda manzala sallama yake cewa rabin wannan daren baccinsa yake yi. Kaga sauran rabi. To a cikin rabin kuma sai ka dare ka haɗe su awa 12, sulusinsa kuma sallah yake yi. Kaga shine awa 4. Yanzu ya rage ma sauran awa 2, shine sudusi. So sai bacci. Lokacin sallah sai ya tashi. Muna gane ha? Ma'ana ko da a cikin daren ka kana da awa 7 ne dai, to awa 3:30 ka yi me? Kai bacci. Awa 2 kai sallah, ko awa 2:30. Ka gama da awa 6, awa 1 kuma sai kuma ka ɗan yi bacci can, sai ka tashi kai raka'atul fajri, sai ka je kai sallah. Haka Annabi Dawud yake. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, sannan ya kasance kuma yau ya azumi, gobe ya ci abinci. To abu na ɗaya, ithbatu sifatil mahabbati lillahi, fallahu yuhibbu ta'ata wa ta'iin. To nan hadisin da ya ce mafi soyuwar azumi a gurin Allah shine azumin Annabi Dawud. Sannan mafi soyuwar sallah a gurin Allah ita ce mai sallar Annabi Dawud. Mun gano nan? To shine sai malam ya ce akwai tabbatarwa da Allah ƙauna. Ashe Allah yana son wasu abubuwa, kuma Allah yana son wasu mutane. Allah yana son da'a, yana son masu da'a. Allah ya ƙaunace mu. Abu na biyu, anna afdala siyami siyamu yawmin wa iftaru yawmin. Mafi soyuwar azumi in kana so kai shine yau ka ci, gobe kai azumi, yau kai azumi, gobe ka ci. To abu na uku, anna afdalal qiyami ba'da muntasifil laylil awwal. Sallar da tafi soyuwa shine bayan dare ya raba na farko, to sauran sai ka a ciki sai ka tashi kai sallah. An gane? Abu na huɗu, ba gane ba? Misali ai na faɗa yanzu bayan sallar isha, ƙarfe nawa ake sallar isha?
7:30 da.
Wata 7. Ai an yi sallar isha ko? To asuba kuma ana yin ta 5 da minti 20 ko? Mu bata 5 ita ma. Daga 7 zuwa 5 awa nawa ne? 10. Ka lissafa: 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ba awa 10 ba? To wannan awa 10 in ka raba ta biyu gida na, to wannan 5 ɗin an fi so kai baccinka a ciki, sai kuma ka tashi. Daga nan sai a ta ta sallah da karatun Ƙur'ani. To sallar tafi shine ka bari rabin dare ya tafi. Yanzu an gane? Abu na huɗu, fadlu Dawud alaihi salam wa shiddatu hubbihi lillah wa ijtihadihi fil ibadati wa husni tadbiri wa sihhati tafkiri. Falala Annabi Dawud, tsananin ƙaunarsa da Allah da tsananin ƙoƙarinsa wajen bautatawa Allah, da kyawu wa husnu tadbiri, da kyawun tsari da yake da shi na ibada. Da alamun gane? Sannan anna hadha alqiyami was-siyami yu'inu ala alqiyami li salati al-fajr. Sallar dare, muna gane ha, da yin azumi suna taimaka maka ringa samun sallar asuba. Wa ada'il wajibati shar'iyya, sannan kuma ka ringa bayar da wajibai na shari'a fil yawmi wal layla. In kana so ka ringa tashi da safe da nishadin sallah da yin ayyukan alkhairi, dan Allah ka sallar da gani, wallahi zaka tashi da nishadi. Mun da wannan hadisai suna da falala daban-daban. Zan karasa wannan hadisin saboda mu cike 200 daidai. Al-hadithul mi'atayn, hadisi na 200, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: awsani khalili bi thalathin: siyami thalathati ayyamin min kulli shahrin wa rak'atay duha wa an utira qabla an anam. Sai mu fassara tun da lokaci yayi. In muka zo sati mai zuwa sai mai karin bayani. Bari sa takarda a gurin. An rawaito daga Abu Hurairah wannan hadisi na 200 a cikin Umdatul Ahkam. Yace ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalasin, ya ce badade na, masoyina, ya mun wasiya da abubuwa guda uku.
Abu Hurairah manzo Allah ya wannan wasiyar, amma mu ma mu ɗauka don mu fa'idantu da ita. Na farko ce siyami thalathati ayyamin min kulli shahr, yin azumi guda uku a cikin kowane wata. Kar ka bari wata ya wuce baka azumin kwana 3 ba, kar ka yadda. Wa rakatai duha, da kuma sallar walaha. Kar ka yadda baka sallar walaha ko da raka'a biyu ce. Mafi yawanta shine raka'a takwas, amma ko biyu ce ka ringa yi, ko biyu ce ka ringa yi. Rana tana fitowa in ta haske jajajen nata yafi lokaci ne har zuwa daidai zawali, daidai lokacin da rana ta zo tsakiya. In ta tsakiya shikenan. Amma da za ka yi ta kamar 8, 9, 10 da shikenan. 8, 9, 10 ko 11 kai ta babu laifi. Ka raka biyu ka roƙi Allah. Ita ce sallar masu komawa zuwa ga Allah. Ba wanda ke kula da salatu duha sai mumini. Abu na uku ya ce wa an utira qabla an anam, kuma in ringa yin wuturi kafin na kwanta bacci. Wannan ga wanda yake jin tsoron ba zai tashi ba, sai kai wuturi. In kuma ka riga kai wuturi sai ka tashi da daddare, za ka yi? Shikenan, sai ka sallaka raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu, shikenan. Saboda la wutrani fil laila, ba a yin wuturi guda biyu a dare ɗaya. In ka yi shi a farko kafin kai bacci, in ka tashi sai dai kai raka'a biyu, biyu, biyu daga nan shikenan. In baka yi shi ba kuma in kai biyu biyu kafin alfajir zai keto, sai kai guda ɗaya kafin ya keto. Wannan wasiya ce mai kyau, kan mu ɗauke ta ga wasa. In mun zo sati mai yawa za mu bayani akan wannan hadisin daidai gwargwado, amma kar kai wasa da wannan. Duk wata kai azumi uku, ka ringa yin salatul duha, sannan ka ringa yin wuturi kafin kai bacci. Allah ya ba mu ikon riko da wannan sunna. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.